Wannan just provisions, tanadi ne kawai insha Allah za mu tattauna a kai, wanda akwai wasu ɓangarori da ya shafi abin da za mu faɗa, ya shafi abin da wasu za su yi bayani mai faɗi a kai. To za mu tattaɓa ne a nan watakila insha Allah. So abu na farko dangane da tanadi shine yana da kyau san cewa tanadi yana da amfani. Duk abin da mutum zai yi ana so ya yi tanadi, ya making provision for it. A ƙarƙashin haka da Allah yana magana akan aikin hajji, sai ce wa mahajjata su yi guzuri. Tanadi shine guzuri. Ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Duk abin da mutum zai yi ana so ya tanadi, to amma mafi kyawun tanadi ko mafi kyawun guzuri shine mutum ya zama yana da tsoron Allah. A wani wuri Allah yana magana dangane da ranar lahira ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mutum ya tanadin abin da zai je samu hatta a kiyama, ba a nan duniya kawai ba. To wannan ayoyi biyun su kaɗai muka ɗauka yana nuna mana amfani duk abin da za mu yi ya zama na mun yi tanadi a kansa. Sannan a matsalar mu, kamar yadda shehunan malaman mu sun faɗa cewa yawanci muna yin abu da ka ne, muna yin abu da ka by default. Ina ji Sheikh Adamu Harko ya faɗa mutum zai girma ne ya haka ya ga ana yi, in ka kai wani mataki na shekaru ya kamata kai aure, ko kuma yanzu duk tsarakunka na shekaru suna yin aure, kai ma dan haka za ka yi aure. To irin wannan rayuwa by default ɗin abun zargi ne. So akwai ayoyi da hadisai da yawa inda aka zargi mutum ya dinga yin abu da molanka, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Da Allah ya faɗa da aka ce wa kafirai su bi hanyar Allah. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Sai Allah ya ce awalau kana aba'ahum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Zargi ne ko? Allah ya ce ba su da hankali, ba za su iya amfani da hankalinsu ko kuma ba za su shirya ba sai abin da iyayensu suke yi. To wannan shi ma abun zargi ne. A wani wuri kuma suka ce su addinin da suke bi, addinin da suka samu iyayensu ne a kai, da haka da shi za su shirya. Nan ma dai Allah ya zarge su. So dai da kuma wurare da yawa na ga tunda malamai sun janja ayoyin mu ba sai mun ta maimaita su ba. So ina ga muna da wata matsala ta fahimta wanda ita ne take jan mu zuwa ga yin abu da molanka. Shine muna tunanin duk abin da muka tashi muka gani dangane da jikinmu ko dangane da environment ɗinmu, sai mu ɗauka haka yake. Don haka ba ma wani ƙoƙarin mu zurfafa tunani a kansa ta yadda za mu kai tushen al'amura ɗin, mu gano abu kaza kan saboda me yake faruwa, sannan abu kaza meye ne tushen nasararsa ko rashin cin nasararsa, sannan abu kaza mun kau da shi zai yi mu sake dawo da irinsa ko ba zai yi ba. Misali, da muna da itatuwa masu ba da 'ya'yan marmari da yawa a ƙasar nan, irin su kamar ƙoƙiya, su ɗinya, su tsada, yanzu duka babu su. To me ya faru? Saboda muna tunanin waɗannan sun mutu ba zai yi a raine su ba. By default waɗannan mun ga cewa kamar su ne a wild trees, ba shuka su ake ba, fitowa kawai suke yi. Mu kuma muka kashe su, sannan ba mu zurfafa tunanin cewa akwai yiwuwar mu farfaɗo da su, akwai yiwuwar mu yi tanadi, mu bi diddigin abu, mu shiga har zuwa tushe ko asalin na abubuwa saboda mu fahimce su. So an ce a yi magana akan tanadi ga yadda yake. So na sa ire-iren tanadi, wato kashe-kashen tanadi da mutane kamata su yi dangane da aure. Na farko shine akwai tanadi na ilimi da dukkan ɓangarorinsa. Yana da kyau wanda zai yi aure, tanadi na farko da zai shine ya nemi ilimi akan aure. Mun san dai neman ilimi abu ne wanda Ƙur'ani da hadisai da ma yanayi na zaman yanzu ya tilasta a nemi ilimi.
Za mu yi magana akan tanadi akan neman ilimi na aure da dukkan ɓangarorinsa. A yi tanadi na ƙwaƙwalwa, a yi tanadi na abubuwan da za a yi ta'amuli da su a cikin auren, a yi kuma tanadin ɗabi'u da za su taimaka a cikin auren. Wannan duk ta hanyar ilimi. Sannan kuma za mu dubi akan tanadi na fahimtar yanayi da zamantakewar ɗan adam, psychological and sociological perspective. Me, what are the provisions that one should have? Me ne mutum ya kamata ya tanada ta hanyar yanayinsa da kuma zamantakewar mutane? Sannan kuma za mu dubi akan tanadi na yanayin aiwatar da neman auren da mayinsa. So ta yaya za mu tsara shi, ta yaya za mu gudanar da neman har zuwa miki? Sannan wani tanadi ya kamata mu yi da ya shafi lafiyarmu da jikinmu, amma wannan kuma ba ta ɓangaren tunani da yanayi ko zamantakewa ba, a ta ɓangaren jiki din a matsayinsa na jiki da kuma lafiya. Sannan na ƙarshe za mu dubi irin tanadin da ya kamata a yi ta ɓangaren sana'a don samun abun masarufi, wato economic perspective. So tanadin ilimi, ilimi dai mun sani a addinin Musulunci ilimi abu ne mai muhimmanci. Shi yasa hatta wahayi na farko da Allah subhanahu wataala ya saukar ya yi nuni zuwa ga ilimi ne. Iqra, aka ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi karatu. Sannan hatta tauhidi wanda ya fi komai muhimmanci a rayuwar musulmi, shi ma Allah ya ce wa manzo: "I'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika." Fa'lam ko? To, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Wannan yana nuna hatta tauhidi a nemi ilimi. Sannan Allah ya yabi masu ilimi. Hal yastawi lazina ya'lamuna wa lazina la ya'lamun, da dai ire-iren su, ba lokaci sosai. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da neman ilimi. Neman ilimin nan kada ba da molon kamun tunanin wai dan a zama malamai ne. A'a, ya kamata duk abin da za ka yi, kamar yadda mai Ahalari ya hallala abu, ya ce wala ya yi lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi. Ina ga ya gama fito da summary. Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san meye hukuncin Allah a ciki. So wannan ba wai sai a iya neman a ilimi don a zama malami ko don wani abu da ya shafi rayuwa wanda muke ga yake da muhimmanci shi ne za mu nemi ilimi ba. A'a, ana neman ilimi a dukkan al'amuran da suka shafi rayuwa da za a in dai ana so a ci nasara a ciki. So manufar umarni da a nemi ilimi shine don a yi aiki da shi. Wani malami na cewa wa mal ilmu illa amalu bihi. Ba wani abu ake kira ilimi ba sai dai bayan an sani din to a yi aiki da shi. In aka tsaya akan sani kawai ba a yi aiki da abin da aka sani ba, to nan bai zama cikakken ilimi ba. Sannan kuma a neman aure da zamantakewarsa abu ne mai muhimmanci, kamar yadda malamai suka gaya mana. Yakan zama wajibi, yakan zama mustahabbi, yakan zama sunna, yakan zama makaruhi ko kuma wani abu. Don haka shi ma wannan yana nuna cewa yana da muhimmanci a nemi ilimi akan abin da ya danganci rayuwa, zamantakewa da neman aure. So game da neman aure ya kamata a samu ilimi a ɓangarori guda uku kawai nan na zayyana. Na farko, wa za a nema da aure? Ya kamata mu nemi ilimi akan haka, ilimi mai zurfi. Mun san dai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi summarizing mana abun a hadisin sa ko? Na tunkihul mar'a li arba, li jamaliha wa nasabiha wa me? Li jamaliha wa maliha wa nasabiha wa diniha. Sai ce fasfar bi zati din tarbat yada. So annabi ya gaya mana ana yi saboda abu huɗu. So abun da ke so ne highlighting, ba dogon sharhi akan hadisin ba ne, shine malamai sun rabu biyu akan wannan hadisi. Akwai wanda suke da mazhaban cewa wannan hadisin yana nuna cewa kawai abin da mutum zai nema a wurin wanda zai aura shi ne addini.
Kuma in kai haka, kamar yadda manzo ce tabbas ya daka, wannan ya ishe ka ko hannunka zai cuɗi bayanka, suka ce in dai kai wannan to shikenan ka gama, kar ma ka lura da sauran. Wasu malamai kuma suka ce a'a, abinda manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuni akan wannan shine babban abin da zai sa ko ya jaka ka auri mutum shine addininsa, amma kuma kana iya dubi ga sauran abubuwan su zama ribar kafa. Na ba ta an gane. So irin wannan ilimi din ya kamata. Sannan hatta addini, kamar yadda amala ya gama na ɗaya hadisi ya ce iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai annabi ya ce a cikin addinin ma kuma a sake duba khuluq, ɗabi'u na mutum. So duka wannan yana cikin to me ya kamata a san meye ne waɗannan ɗabi'u da ya kamata in mutum yana da shi, in namiji ne a aure shi, in mace tana da shi, in mace ce a aure ta. To wannan sai ta hanyar ilimi. La'alla nan workshop ko za a yi highlighting ɗinsu ne, amma in ana so a nema sai an duba littattafai, sai an ji lakcan malamai, sai an nemi shawara a wurin magabata. Don abu na biyu da ya kamata a nemi ilimi a kansa shine ta yaya za a fara neman auren. A haɗuwan aji ne, haɗuwan wurin karatu ne, haɗuwan kan layi ne, a'a neman shawara ne, a'a haɗin gida ne kamar yadda ake faɗa. Duka akwai waɗannan abubuwa, kuma kowanne yana da illolinsa sannan yana da amfaninsa. Ina so in yi magana akan abu biyu ne kamar yadda na highlighting, shawara da kuma haɗin gida. Ina ga a Hausance ake kiran arranged marriage, haɗin gida ko? Ko da ko ba gida ɗaya ba ne. Ni dai abin da nake nufi ya zama na haɗa ku aka yi wurin auren. Shawari kamar yadda Hausawa suke faɗa, abin da manya suka hango, yaro ko ya hau dutse ba zai hango ba. To wannan yana nuna mana cewa yana da kyau duk lokacin da mutum zai shiga harka ta aure, ta ya zai nemi auren, ta wa zai aura, ya yi shawara. Hausawa sun ce mai shawara aikinsa baya, ba shi da sirri amma aikinsa baya ɓaci. In kuma ka zauna baka da shawara, kana da sirri amma kuma ka yi ka jefa kanka cikin manya-manyan matsaloli. Da haka yana da kyau mi la'akari da wannan sosai sosai, musamman akan harkar aure, saboda su magabatanmu da iyayenmu sun ga zamani mai yawa. Akwai abubuwan da ba za su iya zaunar da mu su gaya mana ba. Akwai abubuwan da su ma ba zai zo kansu ba har sai ka nemi shawararsu. To in baka buɗe ƙofar neman shawarar da ba da shawarar ba, to ne ilimin sai ya wuce. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a san su kuma a yi amfani da su. Na biyu shine arranged marriage, haɗin gida. Haɗin gida sau da yawa, ina ga na hallale ba ina nufin wai auren zumunci ba, a'a, auren da haɗa shi aka yi. La'alla matan ba ta san namijin ba, namijin shi ma bai san matan ba. Wasu ne suka kalli dacewansu sai suka ba da shawarin ai haka. So irin wannan haɗin nake magana yana da matuƙar muhimmanci. Bincike ya nuna irin wannan ake yi a ƙasashen Indo-Pakistan, ƙasar India da ƙasar Pakistan, kusan kashi 90 ko fiye ma na aurarrakinsu arranged marriage. Kai, a Pakistan kusan kashi 99 yanayin aurarrakinsu a arranged marriage ne. Kuma sai wannan ya nuna binciken sai ya samo cewa aurarrakinsu sun fi jimawa. Sun fi jimawa. Me dalili? Sai suka ce dalilin shine dama wasu ne suka kalli su two parties ɗin ba ma da sanin su ba, suka haɗa yiwuwan su dace da yiwuwan kar su dace, har suka gamsu cewa abun zai yiwu, sannan suka ba da shawara. Kaga kafin a zo a ga juna to ba wani connection, ba wani abu da zai sa ido ya rufe. Wannan wasu ne wanda kuma suka ce akwai babban yiwuwan cewa a samu objectivity. To yawa yi wa abun adalci, ɗaukar hukunci mai adalci a wurin shawara ya fi yawa in irin wannan aka yi dan a ce mutane ne suka haɗu da kansu. Sai abu na ƙarshe dangane da abin da ya kamata a nemi ilimi a kai Shine menene zai gamsar da kai ko zai gamsar da ke cewa kana kan hanyar da za ta kai ka ga nasara akan neman aure ko ƙoƙarin yin aure? Wannan duk muna maganar tanadi ne, ba mu zo cikin auren ba, wasu za su yi magana akan wannan. Shine harkar istikhara. Mun san cewa sahabbai sun ce annabi yana koya musu istikhara kamar yadda ya kasance yana koya musu sallah. Kuma mun san istikhara kuma muna yi. To amma abin da yake so mai highlight a nan shine mu nemi ilimin istikhara. Istikhara ba sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ake yi ba. Ya kamata mutum ya yi ne har sai ya ji nutsuwa ko kuma rashin nutsuwa ta tabbata masa a ransa, sannan ya yanke hukunci. Sannan kuma ba a yanke hukunci kafin yin istikhara. An ce wani ya zo yana neman addu'a a wurin ɗan uwansa akan harkan aure, sai ce ina so ka mun addu'a akan wance, in alheri ne Allah ya tabbatar, in ma ba alheri ba ne Allah ya canza shi ya zama alheri kuma ya tabbatar. Wannan ba istikhara ba ne. Ya riga dama ya gamsu, ya yi zaɓinsa, yanzu dai kawai yana so ya fake da cewa ya yi istikara ne, amma istikara ka bar wa Allah zaɓi. Sannan kuma still a ƙarƙashin istikara wani ilimin da ya kamata a sani shine na sakankancewa. Kada kana jin ƙaiƙayin abun a ranka, amma kuma kana gani kamar abun zai wuce, ko kuma ka samu nutsuwan amma kuma kana ɗan tsoro. A ka samu sakankancewa, tunda a yi istikara cewa kake ka bar wa Allah zaɓi, ya zaɓa maka cikin iliminsa, cikin ƙudurarsa, abin da yake alkhairi a gare ka na kusa da na nesa. To me zai hana ka sakankancewa? Ya kamata a yi istikara da yaƙini. So duka wayannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata a samu ilimi a kansu, sannan kuma a yi aiki da ilimi. Hanyoyin samun ilimi akan aure shine ana iya samun ilimi ne ta hanyar karatu. Gaskiya ni ce yasa na sashi na farko. Za ka iya samu ta hanyar lakcoci, za ka iya sashi ta hanyar tarurruka irin wannan. So amma da lakca da taro yawanci a matakin ilimi wannan suna ba mu wayewa ne, amma ba suna ba mu asalin ilimi da za mu ginu mu rayu a kai ba ne. In ka zo lecture yanzu, kamar misalin abin da ya faru a lakcoci biyun nan, abin da malaman suka zo su ba mu, ba su samu damar suka ba da su gaba ɗaya ba, ko ba haka ba ne? To ka ga kace za ka dogara ga wannan ne kawai, to yaushe ka gama ci, yaushe ka kai tunani a kai, yaushe abin ya zama jikinka, duk ba ka samu wannan lokacin ba. Wanda kuma inda littafi ne, kana da damar irin wannan, kana da damar ka tsara, ka karanta, ka maimaita, in kana da wani iskal ka nemi ƙarin bayani, kai wani. Don haka a karanta littattafa. Ina fata an gane, karatun littafi yana da muhimmanci saboda yana taimakawa ƙwaƙwalwarka wurin ya gina ta, yana samar maka da ilimi ya zama dawwamamme. Sannan koyaushe kake buƙatar sake bita ko making reference to it, dama ka san littafin, to za ka iya komawa gare shi. Sannan kuma akwai damar ka maimaita, duk da dai sauran su ma kamar irin su lacca za ka iya ji, ka sake ji, ka sake ji. Kai. So a nan na kawo su kaɗan daga cikin littattafa wanda suna nan da yawa. Akwai Al'usratul Muslima series, wanda da ne lokacin da muka yi national NYSC is very popular, kusan zai wuya aka samu kofan da bai san littafin ba. Guda guda uku ne. So ba san ko suna nan in existence ba, amma akwai wanda sunan author shine Sheikh Muhammad Al-Jabali, ya kira su Al-Usratul Muslima series. Akwai Quest for Love and Mercy, akwai Closer Than a Garden, akwai Fragile Vessel. Suna da matuƙar muhimmanci. Rubutu ne da aka yi akan sunna, kuma shi ba Amurke ne malamin da ya rubuta. Da haka ya kalli ɓangaren musulunci, ya kalli ɓangaren modernity, sannan ya rubutu. Da haka suna da matuƙar muhimmanci. Akwai wani littafi shi ma Tales of a Marital Life, shi kuma ya koyar da zamantakewan aure ne ta hanyar ba da ƙananan labarurruka. Sannan akwai wani littafi shi na larabci ne amma yana da matuƙar muhimmanci, Ma'asharatu Zawjiyya. Yana da kyau sosai littafin, wani alƙali ne a Saudiya ya rubuta.
Ma'asharatu zawjiyya, yadda ya kamata a yi rayuwa. Dama Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. So shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Sannan akwai wani littafi da wani professor na gynecology ya rubuta, a Professor Dedrick wani abu. Sunan littafin Every Woman. Shi ma gaskiya yana da muhimmanci, sai dai shi professor yana da bayan ya rubuta ya mutu, matarsa ta ita ma professor na gynecology ne, ta improving rubutu. To ita ta sako wasu abubuwa da ya shafi irin harkan hakkin mata, suna free labor wai da wa wa wa. So nan ɗin dama ɗaliban ilimi ne, muna da foundation na musulunci, to da haka mu karanta abin da yake mai amfani a ciki, wanda ba shi da amfani na Allah mu bar shi. Amma dai littafin yana da matuƙar amfani. Sunansa kenan Every Woman. Rayuwar mace ne tun daga haihuwarta har abin da za ta yi. Ina ganin bai kira mutuwa ba a ciki, amma dai har kusa da mutuwa. Sannan akwai 'yan kutai da yawa da aka yi akan harkar aure da suke ba da shawara, irin su wanda na tuna da akwai Sirrilin Rijal, Sirrilin Nisa, akwai kuma Sirrilin Rijal wa Nisa, akwai The Best Husband, The Best Wife, ga suna nan dai da yawa. So a nemi littattafa yayin da ake shirin yin aure a karanta, suna da matuƙar amfani. Hatta ma littattafan wasu dai suna ganin rashin dacewarsu, amma ina ga in mutum zai yi zaɓen marubutan, hatta irin wannan littattafan da ake rubuta na su Hausa da Turanci, su Mills and Boon, su waye waye, su ma suna da kyau a karanta. In dai mutum ya san cewa yana da zai iya tamyizi na abin da wannan author ya faɗa yana da dogaro a shari'a, wannan kuma ba shi da dogaro, ya yasar, suna da kyau a karanta. Saboda akwai ɗumbin ilimin da ba za ka ji su ba sai a littafi. Don haka a nemi littafi a karanta. In ce mu saura minti 5. So a ɓangaren fahimtar yanayi da zamantakewa, yana da kyau a san meye ne hadafin rayuwa. Wanda yake so zai aure, yana da kyau lokacin da zai fara aure ya san meye ne goals ɗinsa in life, what are his life's goals? Kuma su hadafi na rayuwar ne ya zama na an rubuta su. Kada mutum ya ce ina so in zama misali professor, inda ni malami ne wataƙila shi yasa. So yana so ya zama professor, ko yana so ya zama wani babban shehi, ko yana so ya zama wani mai kuɗi, shike ne ya bar shi a kansa. A'a, ya rubuta ina so in zama professor daga nan zuwa 2030 misali. Sannan sai akwai kamar yadda na ba da shawarar motivational books wanda suna gaya wa mutane ya za a yi ka fitar da hadafofinka a rayuwa, sannan ka gutsura su zuwa ƙananan mataki, sannan ka ga ya za ka yi ayyukan da za su kai ka ga cimma wannan matakin, wanda shi kuma zai kai ka ga cimma wannan burin naka. To wannan yana da kyau. Life goals yana shafan iyali. Shi ne abu na biyu na faɗa, me matsayin iyali a cikin wannan hadafinka na rayuwa ɗin. Wannan Stephen R. Covey a littafinsa Seven Habits of Highly Influential People ya yi magana cewa ya kamata a life goal ɗinka ka rubuta nan da shekara, in na shekara 70 ga yadda nake so in an tambayi matata ta zayyana halina. Mun gane maganar da yake faɗa? A cikin hadafinka na rayuwa ya zama na ka rubuta cewa daga yau 2021 na shekara 70 na biyu can wurin 2050, na fata an ka fahimta, ina so a lokacin za a zo a tambayi matata waye wani, to ga irin siffofin da za ta faɗa. To kaga wannan yana gaya mana in ka san siffofin dole za ka san wani aiki, wace irin mata ne za ka nemo, wani irin aiki za ka yi dangane da ita, ta yadda duk bayan wannan tsawon lokacin an tambaye ta ba tare da ta ga abin da ka rubuta ba ta ce eh wani eh kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kamar yadda aka tambayi Aisha radiyallahu anha, ko me khuluq din manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce me? Al-khuluquhu al-Qur'an. Saboda me? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da abin da Qur'ani ya faɗa. To kai ma ka fitar da naka modern one din, in kana so ta ce he is caring, sharing, loving, waye waye, duk ka rubuta. In ka rubuta to sai ka san ya za a yi Ka tabbatar da waɗannan abubuwan a zamantakewan ku kai da ita. Sannan kuma shin ya dace da addini? Hadafinka na rayuwa ya dace da addini ko bai dace ba? Wasu daga cikin littattafa da su taimaka, na kawo reference na littattafa saboda su ne na iya tunawa: akwai Seven Habits of Highly Effective People, sannan kuma akwai Seven Strategies for Wealth and Happiness. Wannan littattafan suna da kyau, suna da muhimmanci. Tanadi akan lafiya da jiki, na ga zan bar shi likita zai zo ya magana, amma yana da kyau mutum ka san kai kanka tukuna daga farko. Tanadin ka shine ka san me matsayin ka physically, me matsayin lafiyarka, me matsayin jikinka, me ne suke da tasiri a karan kanka kai a jikinka da lafiyarka, me ne kake son ci, me ba ka son ci, ka san su. Sannan duk wanda Allah ya haɗa ki da shi, ku tattauna. Shine main point, a tattauna: ga abubuwan da nake so, ga abubuwan da suke da tasiri a kaina. Ke ma ki faɗa: ga abubuwan da nake so, ga abubuwan da suke da tasiri a kaina. Za a samu compromise ko wani abin da baya so ita sai a dai tattauna, ya zama da ba a yi abin cikin jahilci ba. Yana da matuƙar muhimmanci. Emotions shi ma is very important. Sau da yawa ana haɗuwa a aure amma ba a san how emotional ake ba. Ya kamata a san wannan, yaya in abu in rai bacin rai ya zo, yaya ake responding, in murna ne ya zo, ya ake responding. Misali, wani abu na gani, wata sun yi aure da wani, a first anniversary su ya tafi aiki, kan ya dawo ta shirya gida, yar zamani ce, ta waye, ta waye, ta waye. Da ya shigo ta tare shi, waye waye waye, sai ta fita gafara, sai ya wuce. So ba abin da aka yi, sai ta sa ko Instagram ne ko Twitter ne, na neman ta. Sai yan wanda mata da masu bata haƙuri da masu ziga ta da masu. So yana da kyau a san emotions. A tunanina shine inda ya san emotions ɗinta, duk matsalan da ya samu a wurin aiki yana zuwa ya ga wannan, to zai ƙoƙari ya managing emotions ɗinta. Haka ita ma inda ta san emotions ɗinsa, ta san la'alla ya ga ta ga yayi hakan, to da ba za ta yi ta kuka ta je social media ta faɗa ba, sai ta ƙoƙari ta yi finding me ne ya faru da shi a wurin aiki, sai su gyara su zo su yi anniversary su yadda za a ci gaba. So wannan akwai wani littafi mai muhimmanci da na taɓa gani, sunan shi wai Solutions to Youth Problems. Ya yi magana har wani irin abinci ya kamata ka ci, in ka ci abinci yaushe za ka sha ruwa, me ma yana da kyau. Wani likita ne ɗan Indiya ya rubuta littafi, gaskiya is very good. Daga ƙarshe na ƙarshe, so tanadi na daga economical perspective, yana da kyau a yi tanadi na sana'a kamar yadda malamai suka faɗa. Dama kafin ka tunkari aure, saboda tunanin da maza yawan maza ne da cewa ko da kwai ko da tsire za a ciyar da ita, ba gaskiya ba ne. Sai shi ne ba gaskiya ba ne. Yau da gobe ta fi ƙarfin ciyarwa da kwai da tsire. Yawa, so ya zama da kana da sana'a, kana da yadda za ka ɗau nauyinta. Sannan ita ma kuma ta fahimci, kuma sannan ka gaya mata, ni tela ne. Yawa, misali, likita da zai biyo baya shi ma tela ne da. So amma zamansa tela bai hana shi zama profesa ba yanzu. Ga misali kenan. Da haka ku tattauna, ka gaya mata, banda ƙarya, banda ƙaryar arziki. A yi kyakkyawan a sannan fahimta ta tattalin arziki din, mu fahimci tattalin arziki, mu karanta me tattalin arziki. Ko da mutum da in kana da aiki misali, so aikinka ya sa kai mai arziki ne? A kana buƙatar ka fahimci ya ake tattalin irin arzikin da aikinka yake samar maka kafin ka zama mai arziki. Akwai abin da malam suke cewa financial literacy. So akwai wani littafi wai shi Rich Dad Poor Dad, ya yi magana akan me wai me ne ma kuɗi, me rashin sa. So da yawa mun ga mutum da mota da gida ya ɗauka yana da kuɗi ne, amma shi sai ta wannan duka liability ne, kuɗi suke ci. Shi a fassararsa duk abin da ba zai kawo ma kuɗi aljihunka ba, to ba asset ba ne, ba dukiya ba ne. Kuma mota ta kawo ma kuɗi aljihunka? A'a, sai dai ta ci na mai da sabis. Haka gida ba zai ka, sai dai maintenance. So akwai buƙatar mu fahimci yaya ne ake tattalin arziki. To ko kaɗan ne kake da shi, in dai kana da wannan fahimta, insha Allah zai haɓaka a samu abin da ake so. So sai yawa bayyana buri dangane da batun arziki.
Mata yawanci ana danganta ku da materialism ko son jin daɗi da wuri. To yana da kyau a fahimci me, kamar yadda na faɗa, me ne tattalin arziki ɗin. Ba wai in an ce mutum is ready made, ba wai yana da gida da mota shine ready made ba. A'a, yana da abun da ya ɗauka ya ɗau nauyinki. Za ka yana da gida da mota amma matsolo ne. To kin ga gidansa da motarsa ba zai miki amfani ba. Ku kuma maza, yawancin mu lokacin da za mu yi aure arzikin bai zo ba. To in za an zo hira courtship, ka bayyana mata burinka. Zan ba da misali guda ɗaya. Wani lokacin aurensa ya zo zai yi lefe, ba shi da kuɗi sosai. Sai rasa ya zai yi, ya je tattaro abin da zai tattaro, sai ya gaya mata ce, to gaskiya akwai matsala. Ta ce me matsala? Ce lalle lefen nan bai yi yadda nake so, amma ina tabbatar miki in ana sayan fatan jikin mutum a saka, in muka yi aure lokaci ya zo za ki saka. Ya kuka ji kalamansa? Eh, sai ta ce ba komai, ba komai, abin da ya samu a kawo. To sannan ba bayyana burin kawai shi, a'a, kar kuma ya zama ƙarya ne, ya zama da bayan auren kuma in dama ta samu to ta shaida. Da ya faɗa haka, daga baya an tambayi matan, to yaya? Ta ce gaskiya ne. Da dama ta samu, duk lokacin da dama ta samu yakan jaddada wannan magana ko yakan tabbatar da wannan magana. To shi ma yana da amfani. So wasu littattafan da za a iya karanta a wannan ɓangaren akwai wani wai Getting the Barika, sannan akwai su Rich Dad Poor Dad da sauransu. Allah ta'ala alam, ina gani wannan shine. Akwai wani implementation. So duka wa'ancan tanade-tanade ne, in aka yi su ya kamata a yi planning. Kana da life goal ɗinka, akwai matsayin matarka a ciki, ka yi karance-karance, to yaya yanzu in za ka nemi auren, ta yaya za ka ɗabbaka wannan abubuwan? Sai ka yi planning. In ba ta karatu, ya za ka yi kamar yadda ita mai karatu? Saboda bai isa ba kawai kai ka karanta ita ba ta karanta ba, akwai matsala. In ka karanta sirrilin nisa, to ita kuma ka bata sirrilin lirjal ta karanta. Na fata an gane. Wannan Usratul Muslima duka ku karanta. Littattafan da aka rubuta su akan hadisai da ayoyi da sauransu. Ku karanta. Wani abun da ita tunaninta daban naka daban, sai littafin ya haɗa ku. Wani abun da baka yarda da shi ba, ita ta yarda da shi, sai littafin ya daidaita ku. Duk wannan suna da muhimmanci. Sannan tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci. Courtship da musulunci ya yarda da shi, a ga juna ɗan tattauna ɗin nan, saboda a fitar da matsaloli ne a tattauna su, ba a je a yi ta hirar fina-finai da hirar series da wa, a'a, ba shi ne hadafin ba. Hadafin shi ne a tattauna ya za a rayu a gaba, yaya kike kallon rayuwar, ya yake kallon rayuwar, sai ku tattauna. Ba lokaci da na ba da wani misali guda ɗaya, sai a rubuta su hanyar implementation. Kana da life goals, ka rubuta su, a sabunta su bayan shekara ɗaya biyu, ka duba wanne ne ka cimma, wanne ne baka cimma ba, ka gyara su, wani matsaloli ka samu, ya za ka gyara su, ka yi kuma including rayuwar aurenka. Wannan shine muhallin sha'i, including rayuwar aurenka. Sai a fitar da matakai, ka yi working plan da action plan, sannan a tattaunawa, open and often discussions. In za a yi tattaunawa, misali wannan zan ba da misali, wani shi a niyyarsa in ya aure wata baya so ta ƙara karatu. So kuma ya zo shi a cikin nashi dabara suna tattauna, ai makarantar nan ana lalacewa, ana abun da bai dace ba, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Shine irin nashi. To wannan ba ma kiran shi open discussion. Open discussion shine meye ganinki, meye ra'ayinki, meye fahimtar ki akan abu kaza, ni ga tawa fahimta. Duk abin da kake ji, in kana ji in ta shigo ba za ka yi karatu ne, gaya mata. Na fata an gane. In kina ji in kin shigo ga irin, gaya masa. Shine open discussion. In yau ba ku daidaita ba, gobe kun zo ku sake tattaunawa. Insha Allah, in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. In dai kuna son gyara ne, to insha Allah Allah zai kawo point ɗin da za ku haɗu a kai. So wannan in za a littattafa a wannan ƙarƙashin wannan akwai Exploring the potentials in you. Akwai wani wai do, doing, done. In kana so ka tsara abu sannan ka bi su ka aikata, wannan littattafan za su taimaka. Ina jin da wannan shine na ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Dr. Usman Ali kenan, State Coordinator na NACOMYO. Ina ganin kamar ya ji ɗayi da wasu wuraren ko? Tunda ya ce a yi abin da ya fi wahala cikin society namu yanzu shine karatu. Yawanci mun fi son mu saurara. Kuma littattafan ma da ake karanta wasu ɗin irin wasu fictitious littattafai da ba za su iya fitar da mutum. Wani lokaci mutane ba su da saƙon kamar yadda dokta ya faɗa. Sai a gina rayuwar kan ƙaryar da aka yi a cikin littafi ya ta tsammanin ita ce za ta yi, kuma abun ba reality ba. Kuma sometimes goals ɗin da muke setting ɗin, they are not specific, they are not measurable, kuma they end up not being achievable. So akwai buƙatar ya zama cewa sun hau wannan scaling. Kar mu ɓata lokaci, za mu je ga presentation na gaba wanda Dr. Muhammad Manga zai yi akan kimiyya da halittar ɗan adam a zamantakewar aure. Da jin wannan topic ɗin ba sai an gaya maka waye Dr. Manga ba. Dr. Manga shine Deputy Provost na Medical College na Gombe State University, is an associate professor of medical microbiology. Kuma ina jin ba ma ina jin ba, tabbas shi kaɗai ne ya kai wannan matsayin a North Eastern Nigeria a yanzu. So ina ganin akwai abu da dama da za a ɗiba sai a abun nan insha Allah, sai a saurara a ƙara shiri. Dokta, bismillah.